الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 14 ga watan bakwai shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 1 ga watan huɗu shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 12 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, da muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Da taimakon Allah ta'ala yau za mu tashi ne akan wato mas'ala ta gaba, shine yaya Annabi alaihi salatu wassalam yake yin sujjada, yaya yake yin sujjada a aikace. Malam ya ce wa kana yasjudu ala jabhatihi wa anfihi duna kauri imama, wa lam yathbut anhu as-sujuda alayhi, wa kana yasjudu ala al-ardi kathiran wa ala al-ma'i wat-tin wa ala al-khumrati المتخذة من خوص النخل وعلى الحصير المتخذ منه وعلى الفروة المدبوغة. وكان إذا سجد مكن جبهته وأنفه من الأرض ونحى يديه عن جنبيه وجافاهما حتى يرى بياض إبطيه. وكان يضع يديه هذو منكبيه وأذنيه ويعتدل في سجوده ويستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة ويبسط كفيه وأصابعه ولا يفرج بينهما ولا يقبضهما. وكان يقول: سبحانك سبحان ربي الأعلى وأمر به، ويقول: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، ويقول: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. وكان يقول: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. وكان يقول: اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. وكان يقول: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت. وأمر بالاجتهاد في الدعاء في السجود وقال: إنه قمن أن يستجاب لكم. Duka wannan karatun gaba ɗaya akan sujjada ne. Za mu zo mu yi aikace insha Allah ta'ala don mu gane gaba ɗaya ko? Yawwa. Ga abin da malam yake cewa a ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shiriyarsa a sallah, kana yasjudu ala jabhatihi wa anfihi. Idan zai yi sujjada yana sujjada ne akan goshinsa da hancinsa. Goshi da hanci. Kenan wannan yana nuna mana sujjada ana yi ne in dai a fuska ne, to gaɓoɓi ne guda biyu, da wannan goshin da hanci. Idan mutum ya yi sujjada goshin kaɗai, hancin bai taɓa ba, to sujjadar ba ta yi ba. Idan mutum ya yi sujjada ya taɓa hancin banda goshin, shi ma ya yi kuskure, ba ta yi ba. Amma yawanci an fi kuskuren ƙin ɗora hanci. So nan gurin karan hancin nan Allah ya shi ne don a tirsasa shi a ƙasa saboda Allah. Usjudu lillahi wa abudu. Amma manzon Allah baya yi duna kauril imama, baya yi akan naɗin rawaninsa. Ka san ana ɗaura rawani haka ko? Ai yana iya zuwa ya rufe mutum goshi. To Annabi baya yi a kansa. Ma'ana yakan ture shi dan ya samu ya yi sujjadar nan goshinsa ya taɓa ƙasa. Shine ma'ana duna kauru al'imama. Amma an ruwaito wannan maganar Ibn Qayyim ne ya faɗa.
Amma akwai wasu riwayoyin daga salaf cewa an samu Annabi alaihi salatu wassalam wani lokaci yana sujada yana haɗawa da kaurin imama ɗin, kamar yadda Jabir da Ibn Umar, Allah ya musu rahama, suka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yasjudu ala kauril imama, yana yin sujada akan wannan rawani ɗinsa. Haka aka ruwaito daga wasu daga cikin wato malamai, ya tabbata daga Alhassan al-Basri, Allah ya masa rahama. Wata riwayar kuma ya ƙi haka ɗin. A nan gurin maganar wato rawani kenan. Sai kuma yake cewa yana yin sujjada a kan al-khumra al-muttakhidati ko al-muttakhadati min khusin nakhli. Yana yin sujjada akan al-khumra. Al-khumra as-sajjada, sajjada ake cewa. Su abinda ake nufi da al-khumra, an ce da ita khumra ne saboda ana shimfiɗa ta a yi sujjada a kanta, shi yasa suke ce da ita sujjada ko sajjada. Me yasa aka ce da ita khumra? Saboda in an yi iya fuska gaba ɗaya ake, ba sujjada irin tamu ba. Kaga mu sujjada a wurin musallaya, to akwai sujjada a wurin su wanda kaman ƙaramar sujjada ne, kamar a ƙasashen Larabawa za ga ana sai da shi yar ƙarama haka, kamar irin sujjada yara ƙanana. Ita kawai ana jefa ta ne a gaba daidai inda za a yi sujjada, a yi sujjada a kanta, akan a sa goshi da hanci, kamar za a yi sujjada a ƙasa ko wuri yana da zafin rana, to sai su sa shi ne ake ce da shi khumra. To Annabi yana yin wannan sujjada akai wanda aka yi akan wannan khumra din ko sujjada wacce aka yi ta da itacen dibino da abin ɗin bawon wannan ɗin dabino. To yana yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana yin sujjada akan taburma. Suna da taburma irin ta kaba da ake amfani da ita, wanda mu yanzu zamani ya sa an ƙaurace mata, amma mutanen ƙauye suna da ita. Ita ce tabarma mai kyau, tabarmar da ba ta ɗaukan zafi. Ita ce medically ta fi tabarmar roba amfani, saboda roba, duk inda roba take, duk inda abu roba ne, to yana da wani disadvantage na amfani da shi, musamman in ya ɗauki zafi, saboda chemicals ɗin da ake amfani da shi. Yanzu bincike ma ya nuna cewa da yawa yawan robobi da ake amfani da shi, mazubai ko kuma abin da ake amfani da shi na wajen riƙe wani abu ko ajiye wani abu, to chemicals ɗin da ake amfani da su yana sabbaba mutane ciwon kansa. Shi yasa da yawa za ka ga wasu wuraren suna nisantar amfani da roba. Misali, kuskure ne wannan, abu ne ilimin zamani ne ya tabbatar da shi, research ne ya tabbatar, babi ne ya zo mu wuce shi. Misali, kuskure ne zuba abinci mai zafi a leda. Mutum ya je ya sayi ƙosai da ɗuminsa a zuba mai a leda. Wannan chemicals ɗin da aka yi a ledan yana penetrating, yana shiga cikin wannan. To zai yana da wani side effects, yana da wata illa a gangan jikin ɗan adam, kamar yadda likitoci suke faɗa. Daga cikin illolin akwai kansa. Misali, miya mai zafi a sa ta a kwanon roba a zuba maka, irin masu sai da abinci a roba, ko shinkafa da miya ko tuwo mai zafi a sa shi a roba. Kofi shan shayi a kofin roba shi ma yana da haɗari. Wannan na gaya muku bincike ne na zamani ya tabbatar da shi. Duk wanda ya san me yake yi baya shan shayi a kofin roba saboda illar da yake tattare shi. Kuma lokaci bayan lokaci, yau da gobe, yana raguwa. Wannan robar sinadarinta kana shanye shi ne, kana shanye shi ne, kana shanye shi, kamar tukunyar ƙarfe ne, tukunyar aluminium, ana tuƙa tuwo da ita ko ana miya da ita, ana juyawa, mata suna juyawa, ƙarfen yana, ba za ka iya gani ba, amma ƙarfen yana kankaruwa, kana cinyewa, ana kankare shi, ana kankare shi, har za ka ga wata ran tukunyar ta fashe saboda yawan amfani da ita. Akwai daga cikin ƙasashen nan, na manta sunan ƙasar, da doka ne masu ba a zuba abinci a roba, kuma ba sa amfani da leda wajen sanya, in dai su sa leda ne wajen sanya abin da za a ci, to ba sa sa leda. In kaga sun saka leda, ko dai sabulu ne ko kuma wani kwali ne za a sa shi a leda, amma abinci ba a sa. Amma mu yanzu hotels ɗin ma da yawa a leda ake sai da abinci. Kofin shayi, ka lura, in ka zuba shayi mai zafi A roba sai ka ga robar kamar za ta narke. To dole kenan ruwan zafin yana tasiri ma wannan roban. Wani kofi ne ya fi cancanta a sha shayi da shi? Na gilas, ba na gilas ba, na mai ake ce da shi wannan dafaffen tangaran ɗin, irin masu nauyin nan, me ake ce da shi? Eh, ko unbreakable ɗin nan, ko ɗan ƙaram ɗin nan da ƙarau ɗin nan ake ce da shi. Wani kofi yana nan za a gan shi yana ɗan nauyi kaɗan haka. Eh, tangaran, Allah ma albarka, tangaran. To wannan shine yafi amintuwa a lafiyance, shine yafi amintuwa mutum ya sa ruwan zafi ya sha a ciki. Shi wannan bincike ya nuna ruwan baya iya mai tasiri wani abu ya shiga cikinsa, kuma ko ya shiga ma akwai nau'i na ƙasa-ƙasa haka a cikin sauransu. So da Allah mu kula da waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai. Kamar irin robar ruwa ne, ko haƙuri, robar ruwa da ake sa ta a mota, roba ta goran ruwa, ko wancan kamfanin ko wannan kamfanin, ba ana sawa a mota ba, yakan ɗauki zafi sai ga ya kumbura. To me yasa yake kumbura? Akwai wani abu ne a cikinsa. To ko mutum ya zo ya ɗauki wannan ya ɗauka ya sha wannan ruwan, shi ma yana da haɗari. Kamar yadda mutum ne ya rufe motarsa, wannan robar dashboard ɗin da rana yake dukanta, za a ga wato motar ta yi zafi, wani lokacin gilas a fashewa yake. To shi ma suka ce yana sababa kansa, mutum yana rufe motarsa ta yi zafi yana buɗewa ya zo ya shiga, wannan zafin yana ratsa jikinka, shi ma yana tasiri wasu sababa maka wannan ciwuka na zamani. Duka wannan bincike ne na zamani ya tabbatar da shi. Kuma kun ga addini bai sa mu zama gidadawa ba. Ya kamata mutum ya rinka kiyayewa lafiyarsa don yana da muhimmanci. Allah ya ba wa masu kamfanin roba haƙuri da kuma masu sai da robobi. Karatu ne biyo ta kanku. So Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan shimfiɗa ta tabarma ta kaba, shine alhasir almuttakhidati ko almuttakhidi minhu, tabarmar dabino, bawon dabino ɗin nan, ganyen dabino ake sassaƙawa a yi. Za ga tana da sanyi in ka kwanta a kanta, tana da daɗin kwanciya. Ta fi tabarmar roba, don tabarmar roba tana ɗaukar zafi, ko ba rana ake ban ka kwanta jikinka sai gumi. Amma tabarmar kaba ba haka take ba, ka gwada ka gani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujada akan alfarwatil madbugha. Alfarwatul madbugha shine fatar da aka jeme ta, kamar buzu kenan ko? Alfarwa kamar buzu ko fata. Annabi yana yin sallah akai, duk ya halatta. Wannan duka aikin annabi ya tabbatar, so idan mutum yayi bai yi laifi ba. Wa kana idza sajada makkana jabhatahu wa anfahu min al-ard. Malaman fiqh suka ce duk abin da yake mai tsarki ne, ɗahiri ne, ya halatta a yi sujada a kansa kuma a yi sallah a kan shi. Amma haramun ne yin sallah ko sujada akan abu mai hoto. Kamar tabarman gidanku akwai hoton mutum, ko tabarmar masallacinku akwai hoton zaki ko hoton mage ko hoton kaza, wannan haramun ne yin sallah akai kamar yadda malamai suka faɗa. Ko da yake sun ce in an wulakantar da shi kamar ba a mai da shi komai ba, to za a iya kife shi a yi sallan a kansa. Wasu malamai sun faɗa haka, Allah musu rahama. Idan ya zo yin sujada, makkana jabhatahu wa anfahu min al-ardi, yana kafa goshinsa da hancinsa a ƙasa kamar yadda muka yi bayani, makkana, makkana su ya kafa su. Sannan kuma yana buɗe tsakanin ɓangarorinsa guda biyu, baya matsewa in ya zo sujada. Shi yasa muka kawo teburin nan za a aikace. Naha yadaihi an jambaihi, yana ainihin wato nesanta hannayensa daga kwiɓansa guda biyu. Idan ya zo sujada ba matsewa yake haka yana yin sujada a matse ba, a'a yana buɗawa daidai gwargwado, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wa jafahuma, yana faɗaɗa su, ya nesanta su, hatta yura bayadu ibtaihi, har sai an hango hasken hamatansa. To kaga a nan sallallahu alaihi wasallam, kaga a nan sai ka duba sujada ka ya kake. Shin haka ne in kai sujada wanda yake bayan ka zai iya hango hasken hamatanka? Ko ko idan kai sujada a matsa kake ba a iya hango hamatanka? Jama'a, na sha faɗa ina maimaita, sallan nan ba mu da abin da ya fita. Duk tutiyar da mutum musulmi zai yi idan sallarsa tana kyau.
Idan fa mutum bai iya sallah ba, bai je makaranta bai koye ta yayi ta yadda Annabi ya ce a yi ta ba fa, to fa yana da damuwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu koyi ibada, mu koyi sallar nan, larura ce. Wa kana yada'u yadayhi hadwa mankibaihi wa udunai. Manzon Allah yakan in yayi sujada yana sanya hannayensa daidai kafaɗinsa ko kuma daidai kunnuwansa. To sai ka kwatanta in kai sujada ya kake yi, daidai kafaɗu ko daidai kunnuwa? Hannayenka idan kai sujada ya zamanto suna daidai ina? Kafaɗinka da kunnuwanka, kafaɗinka da kunnuwanka. Wa ya'tadilu fi sujudihi, kuma yana daidaituwa a sujadarsa. Kenan a cikin sujada ma ana buƙatar al-i'tidal, ba wai mutum yayi gab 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 yayi ya gama ba. Wa yastaqbilu bi atrafi asabi'i rijlaihi alqiblata, yan yatsun kafansa idan yayi sujada su ma alqibla suke kallo. Yan yatsun kafarsa, ka tuna in kai sujada yaya yatsun kafarka suke, ba cake su ake haka ba kamar yadda wasu suke sai su cake su, a'a naɗe su ake yi haka, su ma a yi ƙoƙarin waɗanda za su iya naɗuwan, kamar yatsar babba ne ina ganin ta biyunta ne ko ta uku za su iya naɗuwa, to su ma su ake su kalli gaba, ya ilahi, ba wai su kalli ƙasa ba. Ƙafafuwan, yatsun ƙafafuwa wanda za su naɗu su kalli gabar ba su kalli ƙasa ba. Wa yabsutu kaffaihi wa asabi'ahu, yana shimfiɗa kaffaihi tafuffukansa guda biyu waɗannan ya shimfiɗa. Me ma'anar yabsutu yana shimfiɗawa? Ma'anar yana shimfiɗawa ba dunkule hannunsa yake haka ba sujada. Ina fata ana fahimta. Shine ma'anar yabsutu. Sannan kuma ya ce wa asabi'ahu da 'yan yatsan, ba nan tafin kaɗai ne yake sujada ba, wannan har da yatsu su ma suna yin sujada, ana su kuma danna su ake a ƙasa. Wala yafruju bainahuma, baya buɗa su gaba ɗaya kamar haka mutum ya sujada Allahu akbar, ma'ana yatsun hannunsa ɗin su kifi a haka, ba buɗe su yake yi gaba ɗaya ba kamar yadda yake danƙwalo haka ake danƙwalo. Wala yaqbiduhuma, kuma baya damƙe su, damƙewa ko ya rufe su haka ko ya haka baya yi. Kenan wa kana baina zalika, tsaka-tsaki yake kawai normal hannunka in ka sake ba haka yake ba, to kawai yanda hannunka Allah ya halicce shi haka ake, ba a da buƙatar kai fosin kanka ka buɗa shi haka, kuma ba a da buƙatar ka me ka naɗe su. Wa kana, to wannan wakana kuma za ta shiga babin addu'o'i da yake yi a cikin sujada. Yanzu duk wannan bayanin da muka yi za mu zo mu yi shi a aikace yanzu don kowa ya gani. To sai kuma addu'a da ake don Allah ‘yan uwa ahlus sunna, idan an yi karatu an ce annabi yana karanta kaza a cikin kaza, sunna shine fa mutum ya ɗauki littafinsa ya je gida ya haddace wannan addu'ar ya rinka ɗabbaka ta a sallarsa, shine ka ci ribar karatu. Amma mutum ya zo tun da kake subhana rabbiyal a'la kai ka sani tun kana karatun yara baka ƙara ko ɗaya a ciki. Subhana rabbiyal azim ka sani baka ƙara ko ɗaya. Ga addu'o'i nan ratata masu tarin yawa da ba za mu iya faɗan su gaba ɗaya nan ba. To sunna shine sai ka duba cikin addu'o'in da aka kawo sai ka jajja musu layi, ka je gida kafin ka kwanta ka haddace. Gobe idan za ka yi sujjada shikenan kaga sai ka zo ka yi amfani da wannan. Wa kana yaqulu subhana rabbiyal a'la, kaga ta gida kenan ta asali. Shi ma Ibn al-Qayyim da shi ya fara. Aka yi zo a cikin hadisai ingantattu subhana rabbiyal a'la kawai, kun ga bai ce wa bihamdihi ba, saboda ƙarin wa bihamdihi din bai inganta ba. Annabi yana faɗa subhana rabbiyal a'la a ina kenan? A sujada ko a ruku'i kuma subhana rabbiyal azim. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki, ma'ana ka yi ƙasa, ka kafa goshinka a ƙasa kuma kana cewa Allah shine mai maɗaukaki. Abu na biyu, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ita ma addu'ar sujada ce. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji da gode maka, allahumma ighfirli, ya Allah ka yafe mu. A ce kai sujada ka ta maimaita wannan subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Kana yi kana tunowa, Kana yi kana biya ma'anar a zuciyarka, Allah ya yafe maka. Wa kana yaqulu subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Mun karanta wannan. Tsarki ya tabbata ga Allah, tsarkakewa da subuhun da quddusun duk ana nufin tsarkakewa ne. Rabbul mala'ika, ubangijin mala'iku, war ruh kuma ubangijin mala'ika Jibrilu. Ma'ana bayan sauran mala'iku ma shine ubangijin mala'ika Jibrilu. Yana kuma cewa Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka na yi sujada, wa bika amantu, gare ka na yi imani, wa laka aslamtu, gare ka na miƙa wuya. Sajada wajhi lilladhi khalaqahu, fuskata ta yi sujada ga wanda i halicce ta. Allahu akbar. Wa sawwarahu, ya kuma suranta ta, ya kamanta ta. Allah shi ya sawwara ka, ko ba ka ba ne? Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah shi ya rakkaba ka, shi ya sawwara ka, shi ya maka kama, shi ya maka sifa. Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, fuskata ta yi sujada ga wanda ya tsaga mata jinta, ya tsaga mata ganinta, ma'ana ya halitta mata ji da gani. Wannan idan Allah ya maka shi, wannan kunnen Allah ya maka shi. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Ubangiji su yawaita. Allah shine abun bauta, ahsanul khaliqin, wanda yafi kowa iya halitta, tabaraka wa ta'ala, ko da yafi kowa kyautatawa. Wa kana yaqulu, yana faɗa duk a cikin sujada yake wannan malam. Shi yasa in kaga mutum yayi sujada yana ɗora goshinsa kamar akan gaushin wuta ya ɗora, to ba sunna, bai karanta sunna ba, bai kuma karanta addu'o'in da annabi ya ce ai ba, ko kuma ya karanta bai aiki da su ba. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, Allah ka gafarta mun zunubi na duka, dukkahu wa jillahu, dukkahu wa jillahu, ƙananan da manyan, har ƴan ƙanana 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 wanda ban san da su ba, dukkahu wa jillahu da manya manya, wa awwalahu wa akhirahu, zunubi na na farko da na ƙarshe duk a yafe min, wa alaniyatahu wa sirrahu, wa alaniyatahu, zunubin da yake na bayyane, wa sirrahu, da wanda yake ɓoye, Allah ka yafe mu. Duka annabi yana wannan riwayar Imam Muslim da Abu Dawud. Wa kana yaqulu Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli, ya Allah ka gafarta mun kuskure na da jahali, jahilci na ko wautata, abin da na yi na jahilci ka yafe mun, ko wanda na yi na wauta ka yafe mun. Wa israfi fi amri, da wuce gona da iri na. Dan adam yana da wuce gona da iri, gaggawa da giggiwa, mutum ya je abin da ba a ce yayi ba, ka ce Allah ya yafe maka. Wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai ka fi ni sanin na yi na saba maka, dan wallahi akwai laifin da baka san kayi shi ba, to shi ma ya ce ka roki Allah ya yafe maka. Allahumma ighfir li jiddi wa hazali, ya Allah ka gafarta min abin da na yi da gaske da wanda na yi da wasa da wargi. Jidd wanda na yi da himma da gaske na yi shi amma na yi kuskure, wa hazali da wanda na yi shi na wargi da wasa, ya Allah ka yafe mun. Wa khata'i wa amdi, da abin da na yi na kuskure da wanda na yi da gangan, dan ku akwai laifin da da gangan kake yi, kana kallon wannan abin sabawa Allah ne ko sai ka zo ka yi shi, shedan ya ruɗe ka. Allah ka kiyaye mu. Wa kullu dhalika indi, duka waɗannan abubuwan indi daga gare ni ne, ya Allah ai min afuwa. Allahumma ighfir li ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta min duk abin da na gabatar na laifi, wa ma akhartu, ya Allah ka yafe min duk abin da na gabatar na aikata na jinkirta, da wanda zai zo nan gaba kenan. Wa ma asrartu, da abin da na yi na laifi a ɓoye, a ɓoye. Wani yana neman matar wani, ya je ya yi barna da ita, ya buga mata waya, ashe ana rikodin bai sani ba, ya saki jiki ya ta surutun banza, ya saki jiki yadda ka san da matarsa yake labari, ashe ana rikodin. Maganganu marasa jin daɗi, kuma abu ya zo ya bayyana. Ai wannan wayar in gaya maka kai a hankali da ita, iya tonan asiri. Duk wanda zaka buga masa waya kowa ya ka nutsu, haka duk wanda zai bugo maka duk wata magana complicated magana, to ka san me kake yi. In ka ji abin ka ce a wannan ba na waya ba ne, ka zo mu haɗu. In bai maka illa ya danno ta ba a cikin aljihunsa. Ana yi wallahi. Ina maka faɗin wannan saboda mu rinka ɗan tunawa. Mutum yakan saki jiki ko yana maganar wani, ko ka yi da wani, ko kana zagin wani, ko kana ɓata wani, ko kana zigawa a yi wa wani illa.
Ko kana magana akan wata, ko ka saki jiki kana waya ma wata, musamman masu alaka da mata, ka saki jiki kana surutu, aya kanwata, aya wace ce dina, kaza kaza kaza, akwai haɗari. Hatta wannan WhatsApp ɗin da ake yi, mutum yana yi yana chatting, ka tura magana kaza, kana kaza kana kaza, ba sai ba gogewa ake ba, yana nan. Ka zo daga baya duk a zo a yi printing ɗinsa a nuna a ce gashi nan abin nan ɗinka ne, ka ji kunya. Ka ga wannan abun mutum ya ɓuya ya yi, Allah ya sani. To ba Allah kaɗai ya sani ba, bature ma ya sa hanyar da za a iya sani. Idan har ana shakkan Allah zai iya tambayanka abin da kake aikatawa tun daga haihuwarka har mutuwarka, to ya kamata a gyara wannan shakka din, tunda yau a wayarka duk zancen da ka yi a wayarka, idan ana so za a iya fito da memory a kawo wannan maganganun da kai, kawai sai dai ka ji duk maganganun da kai tun shekara 20 da suka wuce. To ina ga Allah Maɗaukakin sarki tabaraka wa ta'ala, wanda yake da mota da security ya san nata nasa ne je dan duba ta. Wannan kenan. Yace wa amdi Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu, ko abin da na ɓoye. Ku ji tsoron Allah. Malamai suna cewa mafi hadarin zunubi shine zunubin da ake zuwa a ɓuya a saba wa Allah. Bayan Allah mutum ya je ya kewaye, gashi ana ganin sa mutumin kirki, amma a ɓoye ya je yana ta'adi, wannan yana da hadari. Allah yana kallon ka. Wa ma a'lantu, da wanda na bayyana. Anta ilahi, ya Allah kai ne Ubangiji na, la ilaha illa anta, babu abota da cancanta in ba kai ba. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi a cikin addu'a da Muslim a cikin zikir ta hanyar Abi Musa al-Ash'ari. Jama'a, wannan addu'ar annabi yana yin ta a cikin sujjada. Kuma annabi ya ce yayi umarni da ayi ijtihadi, ayi himma, ayi ƙoƙari fi du'a fi sujudi, wajen yawaita addu'a cikin sujjada. Duk wanda yake so in more wa sallarsa, to idan ya kafa goshinsa a ƙasa yayi kamar ba zai ɗaga ba. Dan babu wani mauƙifi, babu wani yanayi da ka fi kusa da Allah irin lokacin da kake sujjada. To shi yasa faɗa a hadisi ya ce innahu qaminun an yustajaba lakum, fa qaminun an yustajaba lakum, riwayar Imam Muslim. Ai ya fi kusa, shi ya fi dacewa a amsa muku idan kun yi addu'a, ku nace da addu'a. In kun yi sujjada, in ji manzon Allah, ku nace da addu'a, saboda shi ya fi kusa a amsa muku addu'o'inku da kuke roƙo. Addu'a jama'a, sujjada addu'a ganima ce, wuri ne da ake jefa buƙatu masu tarin yawa. Saboda haka idan ka yi sujjada ka riƙe wuta sosai, a lokacin ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaggawan karɓan ibadarka. So muna fatan Allah ya datar da mu. Za mu dawo wa kana yasjudu ala jabhatihi wa anfihi, ko? Tayyib, akram kallah, bismillah, cire hulaka. Allah ka janye hannunka don a gani, janye hannun, hannayenka cire su gaba ɗaya daga nan, yi baya da su. Yawwa. To kaga yanzu a nan yayi sujada, ga goshinsa da hancinsa duk sun taɓa ƙasa. Wannan ita ce sujada ta sunna. To yanzu ka yi mana sujada akan goshinka kaɗai banda hanci. Yawwa. To kaga akwai masu yin haka, sai kaga karan hancin bai taɓa ƙasa ba. Duk sujadar da aka yi karan hanci bai taɓa ƙasa ba, kuskure ne. To shikenan, zauna. Sai ya ce wa kana yasjudu alal ardi kasiran. Mun yi bayani da yawa yawan sujadar manzon Allah a ƙasa yake. Me a ƙasa? Mana baya sa shimfiɗa tsakaninsa da goshinsa. Kenan idan mutum ya so ya yi sujada a ƙasa bai sa komai ba, ya yi daidai. Idan kuma ya yi sujada ya sa wani abu, to ba laifi ya yi ba. Kamar kafet, kamar tabarma. Ko ka je masallaci kaga ana zafin rana, ka ciro toilet paper ko tissue ko handkerchief da ke aljihunka, ka shimfiɗa ka yi sujada akai, ba girman kai ba ne. Ya halatta, tunda ko yana yin sujada akan wannan alkhumra da muka faɗa. Ita alkhumra ana yin sujada ita ne a fuska, iya fuska ake sawa. To wa kana yasjudu alal ardi kaseeran wa alal ma'i wat tin. Wani lokacin ruwa yana zube, ruwa yana zube a ƙasa. Idan an yi ruwan sama a masallacinsa yana yin sujada a kai. Hatta ƙoma yana yin sujada. Don wata rana da aka yi Lailatul Qadr ake nema, an yi ruwa da daddare, da ya zo zai sallah da asuba, a cikin taɓo da ruwa suke sujada. Masallacin ba tayil, ballantana kafet, babu komai.
Haka suke sallar su kuma, amma gashi nan sai dai mu yi musu addu'a. Mu kuma yanzu ga komai da komai an sa, amma khushu'in yayi karanci. Allah ya fi mana. To sai yake cewa wa kana idza sajada makkana jabhatahu wa anfahu min al-ardi munyi wa naha bai an jambaihi. Yawwa, to yanzu shine karatu na gaba. Yana nesanta hannayensa akan kwiɓansa guda biyu. To bismillah, ka ja baya kaɗan. Yawwa, to abin da nake so ku gane shine ina ne jamb ɗinsa. Kun ga nan shine jamb ɗinsa, nan shine kwiɓi, nan ma kwiɓi. To annabi idan yana yin sujada, hannayensa suna nesa da kwiɓinsa nan. Kaga ga hannun shi nan, ga hannunsa nan, bai haɗe ba. To kuskure ne a sujada mutum ya yi haka, haɗe su. Kun gani? Kaga yanzu hannayen a haɗe suke da ina ɗinsa, da kwiɓinsa. To da nan ya kamata ka gane cewa 'yan uwa masu wato aƙidar a zo a shiga sahun gaba a takure saboda ana neman ladan sahun gaba, a matsayin mutane kaga sahun a kame, ba yanda za a yi ku yi sujada ku ɗabbaka wannan sunna. Ina fatan kuna fahimta. Shi yasa duk inda aka ci gaba da ilimi baka gani ana takura sahu. Kuma ka ku ɗauka takure sahun da matse shi ɗin yayi kam kam kamar ana ɗaure dawa ko gero, wannan shine wai sunna. A ba haka ba ne. In dai za mu tabbatar da waɗannan abubuwan da annabi ya faɗa, sallu kamar ra'aytumuni usalli, to ya kamata a rinƙa yin sallah cikin natsuwa. Yanzu kun fahimce ni? In an zo sujjada ba a so a haɗe hannu da ina? Da kuiɓi. Kowa ya kula ga wannan, dan da shine za mu samu rahamar Ubangiji da wannan sallah. Yace wa naha yadayhi an jambayhi wa jafahuma, yana budawa hatta yura bayadu ibtai, har sai an gano hasken hamatarsa. Yanzu kaga wannan da yake nan guri, in Allah ya sa da duk wanda yake bayan sa zai hango nan hamatar shi, ga nan hamatarsa, ga nan hamatarsa. Amma duk lokacin da kai sujada ka matse ba a ga hamatarka ba, to ba ka yi irin sujada annabi ba. Kar ku manta na gaya mana ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa duk mutumin da ya yi sallah, ya yi sujjada, ya yi sallah, ya yi sujjada, sujjadan nan tasa bata cika ba, ruku'in bai cika ba, Allah ba zai karɓa ba. So wannan sujjadan tana da muhimmanci matuƙa. So karatu na gaba shine, idan kuna tare da ni, mun gama maganar hannaye ko? Wa ya kana yada'u yadayhi hadwa mankibaihi wa udhunayhi. Mumtaz. Kuma annabi yana sanya hannayensa, wai ka duba har wannan sai da aka koya mana. Hannayensa guda biyu a ina ya kamata ya ajiye su? Yana sa su hazuwa seti, setin kafaɗarsa da kunnuwansa. Kaga in ka lura ga kunnen shi nan, ga kafaɗa, to hannun anan ya kamata ya zama. Dan matso da shi gaba kaɗan. Kaga ga shi, ga kunnensa, ga hannunsa, ga kunnen shi. Kenan idan mutum ya zo yin sujada ya tura hannunsa haka, tura gaba, wannan kuskure ne, dan kaga bai zama hazuwa manki bai ba, ya zo daidai kunne din kadai, amma bai babu kafaɗa. To akwai kuma masu yin haka, komar da hannun baya. Ka gani yanzu a nan gurin kaga sujjadar ta yaya tana, hannun yana kusa da gwiwa, bai yi setin kafaɗarsa ko kunnen shi ba. So sujjada ta daidai shine ka shimfiɗe hannayenka setin kafaɗinka da kunnenka. Allah sa ana ganewa. Saitin kafaɗa da kunne. Akwai masu sawa ma har bayan gwiwa? Bayan gwiwa zai yiwu? Kai ba ɗan hizba ba ne ba, baka training ne kai?
A zamewa nake.
Ka zauna ka yi shi sa nisa ɗan agaji zauna ba dama ba kwa motsa. Yawanci yan agajin nan sai sa uniform, wallahi ba sa wani training.
Zamewa.
Kuma wannan ya nuna ma baka kiyamul laili da annabi ya ce. Ka duba malam irin nan fa, sai mutum ya zo sujada ya yi haka. Wannan shi ma kuskure ne, wannan kuskure ne. Sujadar daidai shine kai yaya? Baina hadawa manki baihi wa udunai. Wannan ya hau? To shikenan. Ba ni sunan shi. Wa kana wa ya'tadilu fi sujudi, yana daidaituwa a cikin sujadarsa. To me daidaituwa? Kowace gaba ta koma ta yi normal inda take, shine sujada. Kaga wannan gabar a kwance take, wannan a miƙe yake, wannan a kafe yake, wannan yatsunsa na kafa ga yanda suka yi.
To wannan shine i'tidal, ya zama yana daidai, ba wai ya bokare ta gefe guda ɗaya ba, ko kuma yana yi yana rawa jikinsa yana ba a samu ɗuma'nina ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya atadilu, daidaituwa a cikin sujjada jama'a rukuni ne mai muhimmanci. Sannan kuma ya ce wa yastaqbilu bi atrafi asabi'i rijlaihi alqiblata, yana fuskantar da 'yan yatsun kafarsa zuwa ga ina? Zuwa ga alƙibla. Yanzu ga yatsun kafarsa nan, yanzu a nan abin da za ka yi mutum ya nan za ka yi ka kallo gabas, haɗa da teburin nan in za ka yi sujada, ka yi sujada don su gano ta baya. Na ana tare da ni ko? Yau ka goshin a nan faɗo. So yanzu a nan 'yan yatsun kafarsa, wasu idan sun zo sujjada ɗin abin da suke yi shine suna kafe kafafuwa. Yanzu kaga wannan sujjada shi kansa dai akwai kuskure yadda ya buɗe kafafuwa, ya kamata yi haɗe su. Kaga an taimaka ma haɗa kafa haɗa ƙwarai kuwa. Ai yanzu kaga nan yanda yake yi ne ya mana, ko ba ka ba ne ba? Iya ƙwarai wasu ke ne ya mana. Yawa, an ruwaito cewa annabi idan yayi sujada yana haɗe kafafuwan ne haka, duk da cewa sun ce Aisha ce ta ruwaito a da daddare ne ana lalumar ina annabi yake, ana shafa ana shafa, sai aka jiyo aka tabo kafa, sai aka ji ya haɗe kafafuwan ta baya haka. To haka yake haɗe su. To kuskuren shine ga kuskure ɗin, kafe yan yatsun, kafe su ka cake, haɗe su ka cake. To akwai masu yin sujada suna cakewa, kaga cakewa ya tsaya, cakewa ba daidai ba ne, cakewa kuskure ne. Me daidai ne? Shi a sa su su kansu yan yatsun wai su kalli gaba, ka gani? Waɗanda za su iya kafuwa, wannan yar ƙaramar kan ba za ta kafu ba ta ƙarshen nan, amma kaga yatsa ta ɗaya babba yatsa da mabiyarta da ta uku ɗin nan, wani lokacin har da ta huɗu ma suna iya kafuwa. To kenan kamar yadda kai ka kalli alƙibla kai sujada, yatsun kafar kama a sujada ana so su kalli me? Su kalli alƙibla. Kun gane wannan? Daidai din shine haka, kuskuren kuma saɓanin haka. In dai an ce yanda annabi yayi ake so a yi sallallahu alaihi wasallama, to a ɗabbaka shi haka. Ka buɗe kafafuwanka, akwai masu yin sujada haka suna kwashewa gaba ɗaya. Allah kiyaye gane ke. To kaga wannan ka ai ta'adin ya isa ai. Yawa, wannan ba daidai ba ne, kuma shi kansa ma zai ji wato bai yi balance ba, amma ka ɗan haɗe su daidai wa daidai. Yawa, to wannan shine aka ruwaito annabi yana yi sallallahu alaihi wa sallam. An fahimci wannan? Sai ya ce wa yabsutu kaffaihi wa asabi'ahu. To sai ka juya yadda kake da. Yana shimfiɗa tafuffukansa, ma'ana tafin hannayensa shimfiɗa su yake, ba sai ka yi sujada ba, kawai ka yi a zaune don a gani. Daga tafin hannunka sama, normal yadda Allah ya yi ka, kar ka buɗe su, kar ka matse su. To idan an zo yin sujada, yadda Allah ya hannunka yake shi kaɗai, baka buɗe ba, baka abin nan ba, haka kake shimfiɗe shi a ƙasa, shimfiɗe su a ƙasa. A sujada haka ake. Kaga za ka su ɗan wara-wara, ba buɗe su aka yi ba, ba kuma me ainihin damƙe su aka yi ba. To ka haɗe su gaba ɗaya mu gani, haɗe. To akwai wanda za ga haka yake yin sujada, to ba daidai ba ne. Daga su su gani, nuna wa kyamara ta gani. Masu yin sujada su haɗe hannun, kaga a haɗe haka, to kuskure ne. Wanne ne daidai? Buɗe su yadda Allah ya ce. Yawa, to shine daidai. To buɗe su kuma gaba ɗaya. To wannan shi kuma daidai ne. Ba dan gwalo ba ne, ba za ki ba. Yawa, to wannan kuskure ne. Buɗe su gaba ɗaya a sujada kuskure ne. Kamar yadda kuma damƙe su gaba ɗaya kuskure ne. Ya ne ne daidai? Baina baina, tsakani tsakani, daidai wa daida. Sauke su. Ina fata ana fahimta. To sai kuma addu'o'i insha Allah ta'ala. Kenan yanzu a nan gurin akwai wata matsala a sujada? Me ba mai magana akai ba? Akwai abin da mutane suke yi na kuskure idan za su yi sujada, sukan ɗora gwiwar hannunsu a ina? A cikinsu. Ɗora haka. Eh, ka yi sujada yadda za ka danne cikinka. Yawwa, kaga hannayen? Kun lura? Ya matse hannayen a cikin cikinsa wajen cibiyarsa. Wannan shi ma kuskure ne. Kaga nan bayan da za ka ga hamatarsa, sannan kuma ya rufe nan gurin da aka ce kada a rufe shi.
An fahimci wannan da kyau ko? Akwai kuma masu sujada suna ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya a baya. Yawwa, ka gani? A ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, wata ta hau kan wata, shi ma kuskure ne. Kaga yayi sujada da ƙafa ɗaya ba da ƙafa biyu ba. Kuma Annabi ya ce an umarce shi ya sujada ala sab'ati a'zumi, gabbai guda bakwai, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wannan kuskure ne. Akwai kuma masu reto ma da ƙafa, ɗage ƙafar gaba ɗaya. A'a, ba ita ɗaya ba, duka biyu. Yawwa, kaga mutum watakila liman ya daɗe ne, kaga yana ta ɗagawa, yana ɗan exercise. Shi ma wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Akwai kuma wanda suke kwantar da wata ƙafa cikin wata. Yawwa, ka ta ciki. Yawwa, yawwa, haka. Ɗauko wannan ka ɗora ta a nan. Yawwa, kamar haka. Su ma duka kala kala ne. Idan kuna so dai ku gane kuskuren, wata ran an yi sujada a wani masallaci, wani ya ɗauki wayarsa ya ɗauki ƙafofin mutane, ka sha mamaki. Kaga yadda ake. Wannan duka ba daidai ba ne, kuskure ne. Kenan in kun lura, kun fahimce ni, da yawa yawan kurakuran da ake yi a cikin sallar shi ya fi daidai ɗin, musamman ga waɗanda ba su je makaranta ba. Akwai tambaya akan matsalar sujada? Ɗaya bayan ɗaya. Na malam, zauna kai, zauna a yadda kake. Na.
Malam, akwai sujadar da nake ga wasu suna yin ta lokaci bayan lokaci.
Akwai sujada wasu ke lokaci bayan lokaci.
Sai a yi ta a ɗan tafi haka ya miƙe.
Ok, za mu zo kanta. Akwai sujada da ake ana buɗewa. Wannan sunna ta tabbatar. Annabi an ce idan zai yi sujada yana buɗewa ta yanda har dabba ƙarama tana iya wucewa ta tsakiya. Wannan saboda tebur ne da zai iya yi ba. Idan an zo sujada, maganan daman ka matse wurin bai yi ba. Idan an zo sujada ana buɗewa ne a miƙe haka. Ai shi yasa aka ce yana miƙe gadon bayansa. Amma kuma miƙewan fa ba kwanciya ba. Dan akwai gaskiya waɗanda in sun zo za ga har kamar kwanciya ma suke. To wannan kuma wuce gona da iri ne, ba sunna ba ne ba. Ka buɗe haka, buɗe mu gani haka, yi sujada a nan wurin a makaifa. Buɗe sosai haka. Yawwa. A yayyawa haka. Yawwa. Yawwa. Normal dai. Yanzu ka ga nan gurin kaza za ta iya wucewa. Ƙaramin ɗan akuya zai iya wucewa. Ko ba haka ba ne ba? To sujada ta sunna ita ce idan ka yi, an ce Annabi in yayi sujada har ƴar dabba ƙarama za ta iya wucewa ta wurin. Sai me malam? Sauri. Mumtaz. Akwai wata sujada ita ma da ake ta kuskure. Ka gani, tambayar ku yana ta fito da karatun a fili. Shimfiɗe hannayen nan gurin dantsanka. Ka gani? Akwai masu yin sujada suna kafe gwiwowin hannunsu a ƙasa. Ana gani ko? Gwiwan hannu a ƙasa. Wannan shi ma kuskure ne, ba daidai ba ne. Duk wanda ya sujada gwiwan hannunsa ta taɓa ƙasa, wannan ya saba Annabi, ba daidai ba ne, kuskure ne. Mumtaz. Sai me? Na malam.
Malam, akwai kuma wanda za ka ga suna yin
Allah shi ma albarka. Akwai kuma wanda sun zo sujada ga yadda suke. Can za ka juya don a ɗauka a gani. A haka, a haka ɗin. Ka ga yadda suke ɓangare, ka gani? Hannun hagu sai ya kalli kudu, hannun dama ya kalli arewa. Ka gani? To wai saboda tsabar takawa su wai yanzu wannan buɗewa suke. To kaga a nan gurin ga dai hamatar ta fito, nan ɗin ya buɗe, nan kam good, amma hannayen kaga ina ya juyar da su? Ciki, kudu da arewa suke. Wannan kuma kuskure ne, ba daidai ba. Allah shi albarka. Na malam.
Malam, akwai wanda suke sujada suke haka.
Akwai waɗanda in sun yi sujada kuma kamar yadda kafan hannun ɗan tsako, ka ba mu gani. Kai jama'a, ana yi kuwa?
Musamman malam ko wajen ba shimfiɗa ko ƙasa.
To, wani ya ce wai ana yi musamman idan wurin ba shimfiɗa kuma mutum baya so ya ɓata hannunsa ko baya so ya ɓata kayansa. To shi ma wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mun faɗa hadisi cewa shimfiɗa hannu ake. Na malam. Mata, duk abin da aka yi bayani a sallah, da mace da namiji duk ɗaya ne, sai wanda shari'a ta ware mace. Kenan wannan bayanin da muka yi, har mata ma haka za su yi. Har mata ma haka za su yi. Sai me kuma a haskaka mana? Na malam. Akwai masu shimfiɗa hannu, mun yi bayani, ma'ana wana duk har da gwiwan hannu. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Na malam. To kurma ne ko? To me ya ce malam?
Some of the people, they are praying with their own leg, cow, sheep.
Ok, kuma magana yanzu za mu ji da turanci kuke yi? Subhanallah.
Idan dai takalmin yana da tsafta, sunna ne sallah da takalmi, ba bid'a ba ne ba. Na'am. Ashe kuramin duk turawa ne.
Akwai kuma mutanen da idan za su taso sai su dunkula hannunsu.
To gashi wannan ma tambaya ce mai muhimmanci. Ya ce idan an yi sujada za a ɗago, akwai waɗanda yana ganin su in suna za su yunkura sai su dunkule hannu. Yi mu gani kai. Eh to ɗago. Yawwa, wannan ana ce da shi al'ajinu. Ga yadda ake haka, wannan yar yatsa a sata a ciki ayi haka sai a tashi da haka. Annabi yana yi wani lokaci, manzo Allah yana yi wani lokaci in zai yunkura, tunda ba mu zo yunkurawa sujada ba, wani sati mai zuwa za mu yi insha Allah. To yana dunkule hannun sai ya yunkura da su wani lokaci, ba kullum ba. Na malam. Mumtaz. Akwai waɗanda kuma idan sun yi sallah kafafuwansu na baya kallon yamma suke yi. Mu gani, mai kyamara ya ɗauka juya. Eh, shi ba mu misalta shi ba. Ka kife su, kwantar da su za ka yi haka, kwantar da su. Yawwa, akwai wanda sun yi kafafuwan sai su kalli ina? Ƴan yatsun su kalli yamma. Kaga wannan akasi kenan. An ce su kalli gabar, su kuma sun mai da su me? Yamma. Shi ma kuskure ne. Sai me? Akwai wanda sun yi sujada kuma, ma'ana suna sujada sai su naɗe hannun kamar suna yin addu'a ne. Su yi sujada hannun yana kallon sama. Yi mu gani. Masha Allah, mutane ka Allahu akbar. Yanzu har wannan ma sai mutum ya haka a sallah. Ina jin ko watakila saboda suna yin addu'a cikin sujada bari su daga wannan kuma kaga ba a yi koyi da annabi ba. Allah ya sauke.
Ga kuma
Na'am malam. To kai ne na ƙarshe. Na'am.
Yawwa. To akwai kuma mutanen da idan suka zo za su yi sujada kuma sai su rinka rufe idanu.
To wai yana magana akwai waɗanda sun yi sujada su kuma sai su rufe idansu. Buɗe kamar yadda a sallah ba a ce a rufe ido ba, za ka bar idonka a buɗe ne. To haka in ka yi sujada ma idonka a buɗe za ka bar shi, ba wai kuma ka rinka wasa da idon kana rufewa kana buɗewa ba. Ina fata ana sai dai in kuma da wata larura ko ƙura ko wani makamancin wannan mutum zai iya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu fika, Allah ya sa albarka. So wannan shine a taƙaice dan abin da za mu iya faɗa akan sujada. Ina fatan 'yan matsalolin da suke cikin sujada, 'yan matsalolin mun dan fitar da su, amma don Allah mu yi ƙoƙari mu aikata a aikace. Daga yau in an zo sallah ko daga isha'i ne mutum ya ƙoƙari ya gyara. Allah ya sa mana albarka a rayuwar mu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan magabatan mu.